Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Sani kuma Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana. Ni sani kuma Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Barka da rana, barka da rana, barka da rana Alheri Kaduna. Na gaji da rana da ke.
Barka da rana.
Ne kin gane gajiye da ke.
Barka da rana.
An ban wuri ina zan faki.
Mawaƙin zauren Mai Gida Barka da Rana, Mukutar M. Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da arzikin sake kasancewa tare da mu da ku a cikin wannan zaure namu na Mai Gida Barka da Rana. Shirin da ke zuwa mai kallo da kuma sauraro daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari Rigasa. Wannan shiri na Mai Gida Barka da Rana shiri da ke tattaunawa tare da magidanta, kuma muke karɓan wasiƙu daga gare ku masu kallo da sauraro, wanda shi ke zamtowa matashiyar maudu'in mu, kuma tare da wasiƙar naku ne muke tattaunawa tare da baƙin da muke kasancewa tare da ku a cikin wannan zaure. Babban burinmu da fatanmu shine samar da kyakkyawan yanayi, abin sha'awa, abin dogaro a tsakankanin al'umma, musamman wanda zai tallafi gidan magidanci. A gida ya zamanto ingantaccen gida, abin sha'awa, a samu ingantaccen tarbiyya, a kuma sami nagartaccen rayuwar da al'umma za su yi alfahari da mutum a gobe. Da haka ina fata masu magidanta za ku ƙara sautin akwatunan rediyon ku ko akwatin talabijin ɗinku domin ji da kuma ganin abin da zauren yake ɗauke da shi a wannan rana. A lambar da za ku yi tura mana saƙo a kanta ita ce 08034891544, 08034891544, kai tsaye a cikin wannan zaure namu na Mai Gida Barka da Rana. Inda a wannan lokaci ko a wannan rana muke tare da Honorable Muhammad Idris Tumba, mai bawa shugaban karamar hukumar Igabi shawara, kuma ɗan siyasa ko in ce ɗan gwagwarmaya na yau da kullum a cikin wannan zaure. Muhammad Idris Tumba, muna maka barka da wannan lokaci.
Usman Shehu Shagari, barka dai.
Da fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Kamar da muka ce, masu kallon da sauran kuna da damar tura mana sako rubutacce kai tsaye yayin da muke gabatar da wannan shiri. Wato 080 a kan lambar wayan mu ta 080 3489 1544, kai tsaye yayin da muke gabatar da wannan shiri namu na Mai Gida Barka da Rana. Inda wasiƙar da ke kusa da ni a wannan wuri ta fito daga wajen Muhammad Awal da ke kasuwar Sheikh Abubakar Muhammad Gumi a nan cikin garin Kaduna. Muhammad Awal mai gidan gona ya ce fatan alkhairi da ya ba mu wannan gida da wannan zaure ne Mai Gida Barka da Rana. Kuma ko da yaushe wannan zaure baya wuce mu, musamman saboda mahimmancin sa da kuma irin ɗimbin abubuwa na alkhairi da muke samu a cikin wannan zaure. Ya sanya nake fatan za a yi mana kira ga magidanta da kuma iyalansu, musamman wajen yin kira gare su da taka tsantsan akan amfani da kafafen sada zumunta na zamani. Da yawa waɗansu akan ce ɗan kuka kan jama iyayensa jifa, wanda da yawa akan yi amfani da ire-iren wayannan abubuwa, iyaye sukan bar 'ya'yansu ƙanana masu ƙananan shekaru da wayoyi, yaro ya shiga ta nan ya fita ta nan, ta ya san yadda zai rubuta ya karanta. Ƙarshen ƙarshe sai ya ga ya janyo ma kansa wani abin da ka iya zuwa ya dame shi. Mai wasu ke ƙara cewa yanzu ba lokaci ne ake shigowa na wato na siyasa, wanda akwai abubuwa da suke faruwa da mutane kan gwada cewa shine murna a gare su dan ɗan takararsu ko kuma suna hidiman biki ne ko wani abu ya ci zaɓe, akan waye gari ga suna guje-guje na wuce sa'a da wasu abubuwa da wanda ƙarshen ƙarshe idan tsautsayi ya gitta aka faɗi aka ji ciwo, sai ga an ɗauki mutum an kai shi gaban iyalin shi ko iyayen shi an aje shi nan, kuma Su ke da yunƙurin jinya, shi kuma ke da jin zafi. Muna fatan za ku yi mana kira ga iyalai ko magidanta waɗanda alhakin hakan ya rataya a wuyansu, tun daga masu 'ya'yan har ya zuwa waɗanda Allah ya hore ma iyalan da suke rayuwa tare da su, don a yi taka tsantsan a gudu tare kuma a tsira tare. To Muhammad Awal mai gidan gona da ke kasuwar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ga wasiƙa ka cikin wannan gida kuma wannan zaure na mai gida barka da rana. Kuma kamar yadda ya ce na tare da Honorable Muhammad Idris Tumba. A Honorable, kaji wasiƙa, bari mu fara ɗaukan batun da ya shafi kafafen sada zumunta. A can baya an ta kallon kafar sada zumunta a matsayin wani tarko da yawanci mata da suka fi faɗawa a ciki. Nan da nan sai ga aure na shirin mutuwa ko ma ya mutu, sai ga abu kaza na faruwa, sai ga abu kaza, wanda idan muka ɗauki rayuwar magidanci kullum ana neman wani abin da zai ƙara danƙon soyayya ne a cikin gida, zai ƙara kyakkyawan yanayi a cikin iyali da sauran abubuwa kwatankwacin irin wannan. So sai aka waye gari yanzu wani abin da ke da ban mamaki ma shine yanzu ba batun kashe aure ba ne, a batun jefa iyaye ne gaba da cikin tashin hankali da damuwa. Domin yaro yana da kafa sada zumunta yana amfani da ita, baya tunanin ma me zai iya cewa ya ja ma iyayen shi mutunci, ya ja ma kanshi daraja. An kuma magidanci ne ma wani saboda yana kallon kamar a cikin ɗakin shi ne a kulle ba mai kallon shi, bai san duk kalmar da zai faɗi tana kewaye duniyar bace gaba ɗaya a tafin hannun shi. Ban san ya kake kallon rayuwar magidanta ko iyali da ita wannan batun kafar sada zumunta na zamani ba.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na ji daɗi ƙwarai da na samu kaina a ƙarƙashin wannan maudu'i tunda muna ciki a yau, musamman abin da ya shafi kafar sada zumunta.
Na.
Idan na kalli abin kana magana akan wayoyin hannu yanzu da suke hannun mutane kenan.
Na.
Saboda kafofin sada zumunta na asali wanda iyaye suka yi shine gidan rediyo da talabijin.
Na.
A wayau na kaman shekaru 22 ko da huɗu da suka wuce babu wani wayar salula.
Wayar salula. Na.
Lokaci ne wanda kowa ya san matsayin shi, babba ya san shi babba ne. Za ka ji Hausa suna maganan inda babba ya hango yaro ko ya hau rimi ba zai hango ba.
Na.
So na zamani ya zo yanzu yara suna hango abin da manyan ba su hangowa saboda waya.
Na.
Abin da suke hangowan kuma bambancin shi da na da shine babu wanda ke tace musu shi.
Na.
A baya abin da manyan suke hangowa na yaran ba su hangowa shine duk abin da za su ce kakana ya ban labari kaza, lokaci kaza kaza ya faru da wane, wane ya saba ma wane. Ma'ana su a ɓangaren sadarwar da suke da shi ne daga iyayensu ne suke ɗauko wani saƙo sai su riƙe sai ya zama musu tarbiyya.
Na.
Ma'ana na ɗauko maka wannan ne daga farkon yanayi.
A can baya kafin right.
A can baya kafin a samu lallacewan yanzu da ake maganan kafin mu zo kan wayan hannu.
Na. Na.
Iyaye a baya za ka samu baban mutum ko maman shi sun yi aure sama da shekara 40, 50, babu waya, ba da waya ba, ba social media, ba WhatsApp, ba komai.
Na. Na. Na.
Kawai kakana ya mutuncin kakana ya sa na auri wane, mutuncin mamata ya sa aka ba ɗan gidan wane, sai a shekara 50 a haka. Amma in ka haɗa da na yanzu sai ga 'ya'yan da suka haifa yanzu kuma ƙila akwai zawarawa sama da guda biyar a wannan zamanin suna gaban su kuma.
Na.
So kenan sadarwar baya da aka yi ta bambanta da abubuwan sadarwa na yanzu. Idan muka dawo kafin zuwan waya, idan mutum zai aika wasiƙa Kano sai ya je post office ko wani gari can ya je ya ajiye ba ɗan kaiwa sannan ya je ya kai saƙo.
Na.
Amma yanzu sai aka samu wani ci gaba wanda a sashin farko idan muka kalli abin shigowar waya ta taƙaita wasu wahalhalu da yawa, duk da ta rage ayyukan masinjoji da sauransu, amma ta taƙaita wahalhalu da yawa. Saboda za ka ga an yi rasuwa ne ake so wani ya tafi Kano ya je ya kai saƙo, sai ya shiga mota, kila hanyar zuwa ya je ya kai saƙon shi ma sai ya azin sai ya rasu.
Na.
An yi haka da yawa. Wani haihuwa ne an haihu sai an hau mota sannan za a je wani gari sannan a je a ba da labarin an haihu, wajen dawa sai ga an samu matsala da iri irin wannan.
Na.
To da aka kawo waya yanzu sai ka sa ₦100 a cikin waya sai ya gaya ma mutane 20 ko 30 an yi haihuwa, su kuma su gaya mutane 30 30, nan da nan sai kowa ya ji kana zaune a cikin ɗakin ka.
Na. Na.
Ci gaban da aka samu ta hanyar waya kenan kafin a fara cewa za a yi waya tocin.
Na.
Da aka ce waya tocin, yadda dangwale kenan ko, sai kowa yake ganin yanzu shine ke zuwa je ya wahala shi ya siya.
Ya dangwale. Eh. Na.
Za mu ɗauki abin akan wani irin saƙo ne da Larabawa suke kiran shi gazwatul fikr.
Yaƙi ƙwaƙwalenmu ta hanyar waɗannan abubuwan, sai aka taƙaita kuɗin data, sai aka kawo wayoyin da za su iya hangen mako ta wayar da kai a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Sannan aka baka dama ka faɗi abin da ka so ba tare da wani ya yi guiding ɗinka me za ka ce ba. Yanzu idan mutum ya faɗa abu kamar magana, sai ce kuɗi na ne kuma waya ta ce, ina da damar da zan yi komai. Baya kallon gidan da ya fito, saƙon da ya faɗa. In aka kalli saƙon, sai a kalli wane ne iyayen shi, wane ne kaza.
Na'am. Na'am.
Wannan shigowar wayan a yanzu sai ta zama illarta ta fi alkhairin ta yawa gare mu musamman 'yan arewacin Najeriya, Hausawa musulmai.
Na'am.
Saboda yanzu inda zaka shiga kafar sadarwa, kamar da kai magana akan zage-zagen nan, kafin ka ga wani wanda ba mu ba ya ɗauko shugaban shi ya zaga ko ya aibata wani a wani ɓangaren ba musulman da muke ganin akwai kiyaye harshe, akwai kiyaye mutunci, akwai kiyaye jini, akwai kiyaye kaza, akwai kiyaye kaza.
Na'am.
Idan ka duba social media duka, sai ga mu kamar mu kaɗai ne ake mulka, kamar mu kaɗai ne muke da bakin magana, kamar mu kaɗai ne muke da rashin kunya, kamar mu kaɗai ne muke da kaza. Sai zama cewa in gaji an ce an kamo wani ta hanyar social media, sai ga Bahaushe ne musulmi ko ɗan arewacin Najeriya ko wani makamancin haka.
Mm.
Idan gaji an ce an kamo wani ya yi zagi, sai ga mu ne. Mu sauran su kuma suna da kiyaye akan ila akwai shugabanci. Idan kai abu ɗaya a wani yanki, to wannan jagoran da ke jagorancin wannan yankin shi ake kira, sai a ci mutuncin shi saboda bai da tarbiyya a yankin shi.
Na'am. Na'am.
Mu kuma yanzu waya ta sa kowa ya zama babba. Abin da ke faruwa yanzu, Shehu Shagari, za ka ga mutum ya zage ka ko ya zagi wani shugaba ko ya zagi wanda ya ga dama, amma inda za su haɗa a hanya ba zai iya mai magana ba, saboda ya san a fili ko a ƙarfi na hannu ko a ƙarfi na magana ko zati ko mutunci ba sa'in shi ba ne.
Na'am. Na'am.
So wannan dalilan suka sanya waya yanzu ta gurɓata tarbiyya. Idan muka kawo ɓangaren tarbiyya, ɓangaren kuma mu'amala, mutum zai ganka a yanzu da kafin wayar da take zuwa hannun mutane, idan kai kuskure mutum zai iya gaya ma wani wanda ya san yana da mutunci cewa a ai Usman Shehu Shagari ya saba mun, na mai kaza bai kaza ba, ka mai magana.
Na'am. Na'am. Na'am.
To yanzu waya zama ita ce abokiyar shawara, ita ce ake kai karan mutum. Sai in ɗauki hotonka sai in sa in ce wannan mutumin ba shi da mutunci.
Mm.
To sai a yi ta maganganu, wani ya faɗa abin da zai faɗa, wani ya faɗa abin da zai faɗa.
Wani kyan dama akwai kwantan abu a ran shi, sai ya amfani da wannan dama.
Wanda daman akwai kwanta abu. To wayan da ta zo, wayan zai zama ita ce za a shiga ciki. Sannan idan ka kalli, in muka kalli ɓangaren da wayan ita ta maida yawanci idan ka shiga inda jama'a suke taruwa wajen biki da sauransu, ko wannan kafar ta TikTok da ake yi, za ga wanda suke nuna fitsarar kiri wanda ba al'adar su bace sun koma shi ta ce wayan sai wayan ce dai.
Mm. Mm.
In nuna cewa ina da kyau ko na goge ko na isa, waya ce.
Mm. Mm.
Amma babban abin shine yawancin mutane suna da kuɗin siyan wayan, amma ba su da hakikanin sanin dan me ake yin waya kuma dan me ake yin social media. Sannan social media nan ta mece ce, me yasa ake yi? Yanzu idan ka shiga TikTok, ka sa TikTok kana amfani, su kamfanin TikTok din adadin wanda suke ta amfani da wannan su ne suke ta amfanuwa, su wanda ke kallon ka, wanda suke viewers, wanda suke kaza kamar. To su ba su TikTok din adadin wanda suke subscribing wannan TikTok din su suke suna amfani da waɗancan mutane, su kuma suna ta fitsara.
Channel ɗin nasu.
Kwanakin baya ana ta yada hoton wata yarinya wanda ta yi abin da ta ga dama a TikTok, ta tafi ta kuma abin, kuma har gobe ana kallon wannan abu. Su masu wannan kafofin suna amfanuwa da kuɗi, ita kuma tana amfanuwa da azaba da ta bari a waje.
Da kuma tana kusan.
Allah ya kiyaye.
Na'am.
So wannan ɓangaren abin da za mu tattauna akan wayoyin hannu ko kuma kafofin sadarwa na zamani, za mu ce ana amfani da su ba ta abin da yasa aka yi su ba.
Na'am. Duk da haka ɗazu ka ɗauko batu akan batun alkhairurrukan irin wannan abubuwa. Kamar wani irin rawa ya kamata a ce magidanta sun taka a wannan gaba, domin idan aka ce har yara suna da daman da za su iya siyan wayar salula su riƙe a hannunsu idan yana ɗan sana'arsa, ko ƴarsu tana da damar mallakan wayar salula don tana aiki ko wani abu, ko uba ne sai mata ma dai da sauransu. Kamar ya kamata a ce iyaye su mai da hankalinsu, wanda rawa ya kamata su taka domin ganin ita wannan wayar ta salula da ke hannun yara ba ta jefa 'ya'yan cikin masifa, ta jefa iyayen cikin masifa ba?
To abu na farko a ɓangaren yara su mallaki waya, abubuwa ne guda biyu.
Na'am.
Akwai baban da yake iya ganin cewa ɗana ya kamata ya mallaki waya. Ya kamata ya mallaki waya da abubuwa guda biyu. Kasuwanci nake yi, Yanzu kasuwanci na an rage matsaloli ta hanyar su WhatsApp, za a turo maka irin kayan da ake da shi, ka tura kuɗi ai kaza, ka gani ina son wannan, ba na son wannan, kila ya kamata in mallakan ma yaro na waya saboda kasuwancin da muke yi mu samu sauƙi akan wannan.
Na'am.
Ni kila dattijo ne, ba ni da ilimin waɗannan harkokin, amma shi ɗan makaranta ne, zan iya siyan mai waya.
Mm.
Abin da ya fi hatsari a ciki shine yaro ya gane ya isa ya sai wayan wanda ba baban shi ba ne ya siyan mai.
Na'am. Kuma gashi da ƙananan shekaru kenan.
To babban gashi da ƙaramin shekara, amma zai iya siyan waya.
Na'am.
To abubuwa guda biyu ne zai faru. Na farko, iyaye su mai da hankali wajen tarbiyya. Yaro ya san shi waye, ya san meye addinin shi, sannan ya san menene ya kamata ya yi, ya san menene bai kamata ya yi ba.
Mm. Na'am.
Ya faru da ni, ina ganin a waya yaro, wani yaro ƙarami, ina magana sai shigo ta zagi, ya ta zagi, ya ta zagi. To wani abu da ya min daɗi shine baban shi ana ce mai Malam Idris, baban shi sai ya gani, sai baban shi shi ya koyar da ni tun daga aji 1 har aji 5 na Islamiyya.
Kuma shi ya san ka mahaifin nashi.
Dalilin dan sai yaron ya zo ya ma yaron magana, ce ka san wancan mutumin da na kuna? Sai ce bai san shi ba. Sai ce ka san Muhammadu Tumba? Sai yana jin sunan shi, ai yana ganin shi a social media ne, me yasa to kake zagin shi? Sai ce ai muna da shago a garejin Kawo an rusa shi ne, shi kuma ya zo yana abin nan. Sai ya ce mai magana, to ka shiga inbox ka yi magana ka ce dan dan Malam Idris ne na Nuru Islam. Abin da ya bani daɗi da yaron shine da ya shigo kafin yin magana sai yake ce min don Allah in yi haƙuri. Sai na ce menene ya faru? Sai ce na san Malam Idris na Nuru Islam. Sai na ce malami na ne. Sai to shi ya haife ni. To sai ki tambaya na, na ce to me dalilin da yasa kake wannan zagi? Ai shi ga nan to ya kamata kafin ka yi sai ka tambayi babanka, ya kamata ka kyamaci abin ne ko kuma ya baka wani abu a kai. Tun da ranar ma na ganin ban ƙara ganin shi a social media ba, ba ma wani abu ban ƙara ganin shi ba. So akwai sakaci ƙwarai wajen iyaye da ba su ba yara tarbiyya irin ta yanzu. Saboda
Ta bambanta daban ne da irin tarbiyyar da kenan.
da ta da bambancin tarbiyyar da da ta yanzu, za ka iya samun saurayi guda ɗaya unguwa shi kaɗai ake jin tsoro.
Mm. Na'am. Yana ma kowa faɗa cikin yara unguwa.
Idan aka ce wane na unguwan ba wanda ke yin wani abu na laifi har sai in baya nan. Har za ka an zo ana cewa kamar shekarunmu na baya, kamar a ce na shekara 25 baya, za ka ga idan aka ana yin wani ko ƙwallon layi ko wani abu nan da yake saba ma manyan mutane, sai ka ana cewa amma dai wani ya tafiya ne ko da kenan.
Mm.
Idan baban wani ya taho, yara za su ɓoye su ce yanzu ya ce mata masallaci. Mana akwai wani abu da ake hangen akwai wani mutum mai daraja. To da kaɗan kaɗan sai dattijan suna ragewa, manyan su kuma sai kowanne ya nuna cewa hankalin shi shi nashi yayi gaba, ba ruwan shi da abin da na bayan nan suka mai shi a baya. Ya zan in tara yaran nan in yi coordinating ɗinsu waje ɗaya, nuna musu ga abin da ya kamata unguwar mu ta tsaya. Saboda in ka ce za ka ɗauki gari kamar gari na riga sai yanzu in ce zan je kowane unguwa in ce kowa sai ya yi abin da ni unguwa ta za ta yi, to ba zan iya ba.
Mm.
Amma da zan gyara unguwa ta, a samu kowane unguwa a ce akwai wani mutum ɗaya jajirtacce wanda zai tsaya gyara wannan unguwar, kila aka haɗa ƙarfi da ƙarfe ta kowace unguwa sai ga an samu natsuwa. To ko da wayoyin za su zo hannu, za su tsoron idan wane ya ga fa na yi posting, in na ga wane ya ji labarin na yi posting zai kira ni, in wane ya ce min na yi kaza aka ce mai ni ne na yi zai kira ni, kuma na jin tsoron wane ya zo tambaye ni. To amma yanzu ga gida ga gida da kai da yaro za ka yi magana sai ce ƙarya ne, kuma ka fito ka gan shi ya ganka. To a ɓangaren iyaye da muke magana a kai shine akwai yaran da suke makaranta yanzu, karatu ya koma mai sauƙi yanzu ta hanyar waya.
Na'am.
Za ka yi Google, wata tambaya ce za a yi ma yanzu, kana buƙatar hanya mafi sauƙi ka samu ansoshin ka kuma wasu wayewa na wani gari da aka yi, so waya ta kawo wannan sauƙin kusa-kusa.
Na'am.
To iyaye ya kamata su lura cewa idan yaron su ya kai matakin da dole sai ya mallaki waya, to ya san wace irin waya ce, sannan kuma akan menene zai mallaki wannan waya, sannan ya mai da hankali akan yaron kamar da yake mai da hankali akan cin abincin shi, yake mai da hankali akan suturar shi, yake mai da hankali akan ibadar shi da addinin shi, to ya mai da hankali akan abin da kuma sababbin abubuwa ne na yanzu wanda suka zo a zamani.
Mm. Na'am, wanda suka zo a zamanance. Eh, kamar a ra'ayinka kana kallon yaro ya kai kamar shekara nawa ya kamata a bar shi ma ya fara amfani da wayar salula misali?
Ya danganta, ya danganta da yaron, kamar da na faɗa.
Na'am. Mm.
Idan kasuwanci ne, Ba mamaki ga yaro ɗan shekara 12 shi ya iya karatu, ya iya rubutu, ya iya tura sako, ya iya kaza, ya iya kaza. Baban yana buƙatar ya taimake shi a kasuwa wajen tura mai da karanta mai saƙonni ta waya zuwa banki da sauransu. Ba a iyakacin shekara a wannan ɓangaren saboda akwai dalili. Amma hakan nan ba gaira babu dalili, ba gaira babu dalili, ya kamata mutum ya fara, iyaye ko yayyi su fahimci yadda ake tunanin cewa yaro idan ya balaga ne ake tunanin ake fara rubuta mai zunubi. To a tarbiyyantar da yaro kafin ya kai wannan balaga. Duk da ina ba da haƙuri akan wannan abun ko da wani lokaci, muna da sakaci mu a yankunan mu. A duk lokacin da magidanci ya faɗi ya rasu,
Mm.
za ka ga mutane sun kau da kai akan tarbiyyar gidan wannan mutumin, ‘ya'yan da ya bari, sai ka ga an kau da kai.
‘Ya'yan da ya bari. Na'am.
Za ka duk rashin ƙarfin wannan mutumin kafin ya rasu ya san da zai je ya buga nan, ya buga nan, ya buga nan, ya riƙe wannan yaron ko da sun kai guda 10. To amma yau mun waye gari za ka samu mutum yana da 'ya'ya guda 10, sai wani abu ya faɗo mai sai ya bar duniya, kuma yaran nan na wannan unguwar. Sai ya zama yaro da in bai da lafiya ciwon kai naira 20 ya siyo maganin ciwon kai, baban shi nake nemo waye bashi.
Mm.
Amma yanzu sai ciwon ya mai tsamarin da har sai an je an kwantar da shi, ba wanda zai taimake shi.
A rasa mai bashi ₦20 ɗin.
Aski da baban ke kai shi naira 50, ba wanda zai iya bashi. Sabulu naira 30, naira 40 da baban shi ke bashi da yanzu ba mai iya bashi. Sai dai idan ƙarshen shekara ko azumi ta ce akwai marayu a can gidan, ya kamata a je a taron masallaci, a je a haɗa kuɗin masallaci a musu ɗinki. Babu mamaki lokacin da ake ƙoƙarin yi ma wannan marayan ɗinki, ba ɗinki ba ne matsalar shi, bai da lafiya ne. Babu mamaki abinci yake buƙata tsawon wata 4 da suka wuce. Babu mamaki akwai wasu abubuwa da suke su ne matsalan yaron. To wani lokacin idan yaro a unguwa ya fahimci cewa babu mai kula da shi a irin wannan ɓangaren, to zai zaɓin ma kanshi abin da zai iya yi. Na farko su ne suke zuwa sace-sacen tukunya domin wani domin ya ci abinci ne.
Mm.
Wani kuma abokan ya shi, kai baka da kuɗi ga kuma kana so ka sa kaya, ai ga inda za mu je mi daga ya samu ta wannan dalilin har sai ya mallaki waya. To kana ganin idan ya fito a wancan ƙangin na rashin kulawa na anguwa da manyan gari, kuma ga shi yanzu ya mallaki waya, akwai wanda ba zai zaga ba tunda baban ya rasu.
Na shi kuma zai mallaki waya. Tunda kuma ya san irin gwagwarmayar da ya sha.
Ya san irin gwagwarmayar da ya sha kafin ma ya kai wannan matakin.
Na'am.
So wannan abin yana daga cikin abin da ke ɓata tarbiyya. Daga ran da wani ya kauce daga kula da 'ya'ya, kowa sai ya tashi tashi.
Mm.
Za ka sami mai kuɗi ya yi sai an ce tsohon mai kuɗi ne, tsohon mai kuɗi ne a unguwa, da ya yi tashin kuɗi, da ya sai gidaje. Amma da aka duba mutanen da suke tare da shi a unguwan, ba wanda ya taɓa lokacin da ya yi tashin kuɗin nan, wa ya kai makaranta, wa ya kai aiki, wa ya kai kaza a cikin kuɗin shi kafin kuɗin su ƙare daga shi. Da kuɗin su ƙare yanzu sai zama cewa ya dawo zama iri ɗaya da mutanen da bai taimaka ba. Sai a dawo a zauna, sai zama abokanan gaban shi. In za su ɗauki waya ba za su rufa mai asiri ba. Lokacin da yake da shi mai mana, sai su rubuta a waya, sai a ce gaskiya ne. To mu ne muke da irin wannan abu. To sai zama cewa yanzu controlling wayan zai yi wahala. Sai idan an samu yadda ake neman taimakon a taimaki marayu a masallaci, to sai an kaga wani abu, to a taimaki maraya kullum.
Ba daga sallah sai sallah.
Ba sallah sai sallah ba, a taimaki maraya kullum. In yaro ya taso, wani wallahi naira 50 zaka bashi kace mai je ya aski, wannan 50 din za ta bari in yana ma kowa rashin mutunci a rayuwa, kai zai ce ka taɓa bashi 50 yayi aski, kuma zai ji kunyar ka.
Na ka daren da wani abu ya taso.
Ba da wani abu zai ce me yasa kai, zai ce eh wannan yana so na.
Wani bari.
To akwai kaucewan in a ce sai baba ne zai tarbiyyar mutum, to ran da baban baya nan fa shikenan. To shi yasa wayoyi yanzu kuma su ne abokan rayuwa, dole sai da su ake rayuwar yanzu. Lokacin ka duba lokacin da aka ɗauke network, ba kiran wayan ba ne ke ba mutane matsala, ganin me ke faruwa a duniya shine ke ba mutane matsala.
A gari. Na'am. Na'am. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Mai sauraro da yanzu kake tare da mu, kana tare da shirin mu gida barka da rana kenan da ke kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari Gasa. Kuma masu kallo da sauraro, kamar da muka ce kuna da daman tura sakonninku a kan lambar wayan mu ta 08034891544 yayin da muke gabatar da wannan shiri kai tsaye. Da wannan lokaci muke tare da Honorable Muhammad Idris Tumba, Peace Ambassador kuma mai baiwa shugaban karamar hukumar Igabi shawara, da ke tare da mu a wannan lokaci. Kafin dawo wajen shirin Muhammad Idris Tumba, bari ɗauki wasu daga cikin wasiƙun masu kallo da sauraro.
Inda wani mai wasiƙan ke cewa assalamu alaikum, fatan alkhairi ga malaman zaure. Muna godiya sosai, Rabbi ya ƙara basira, da fatan za ku tashi lami lafiya. Daga Hausa Ahmadu Doka da ke a birnin Saudiya. Wato daga shafin Mai Gida Barka da Rana WhatsApp kenan. Wannan mai wasiƙa ku gida, assalamu alaikum, ina muku mako barka da zuwa. Kuma mai gidana Idris Tumba barka da zuwa, daga wato Dr. Isa Hamza da ke layin Hakimi daga sa a nan cikin garin Kaduna. Shi ko wannan mai sako cewa ki salam, barkanmu da wannan lokaci, da fatan duka kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya. Muna nan garin Kajuru kuma muna sauraron ku kai tsaye. Ina ma Honorable Muhammad Idris Tumba barka da ƙoƙari. Da Allah ka gaishe min da shi, Allah ya saka mishi da alkhairi, daga Muhammad Dalib Kajuru da ke garin Kajuru. Abati da ke Manda Kaduna ce assalamu alaikum, shirin Mai Gida barka da rana, fatan alkhairi a gare su. Ban da ji bako yana cewa dinga leƙa wayoyin yara ba, wanda da yawa daga cikin 'ya'yan ba sa sanin ma ga irin mutane da suke mu'amala da su a kafar sada zumunta na zamani, wanda hakan ma na ɗaya daga cikin abubuwa masu matuƙar haɗari da ke jefa yara cikin yanayi mara kyau, wanda daga ƙarshe dai kaga an waye gari an faɗa cikin tarkon da ba za a iya fitowa ba. Daga Abba da ke da Kaduna. A wani kafin wuce wannan wasiƙa, wasu da yawa suna kallon ba laifi ba ne kawai don ka ban ma yaro ka dai dinga mai nasiha kawai cewa ga yanda ya kamata. Wasu kuma na ganin cewa a ya kamata kawai duk safe ko kuma yaro zai kwanta bacci to ka ce ban wayar ka nan, kai je ka tafi kwanta. Shi kuma uba da dare ya dinga shiga nan ya shiga ne ya gane da waɗansu irin mutane yaron ne yake mu'amala. Kamar me zai fi sauƙi a cikin wayannan guda biyun don samar da ingantaccen tarbiyya ga yaro lokacin da uba yake cin yana harkokin shi, shi kuma yaro yana cin yana nashi sabgar, ba tare da matsala ta ci gaba da giftawa tsakanin yara masu amfani da kafafen sada zumunta da waɗansu daga cikin 'ya'ya mata wanda akan waye ga su za ta raye iyayen kuma ba san ma me ke akwai a wurin ba?
To abu ne mai sauƙi kuma mai wahala. Kamar yadda na faɗa wajen buɗe magana na shine an samar da wannan wayan ne wani ɓangare domin a wasa da kwakwalen mutanen da aka cewa suna kan daidai. Waɗanda ba mu ba ba su da wannan problem ɗin sosai sosai. Amma mu ɗin da ake ganin mu ne muke yawan abin nan.
To me yasa ta zama matsalar tana ta fi yawa ɓangaren arewacin?
Saboda mu muna aran ɗabi'a ne. Saboda shi addinin musulunci ya yana da ɗabi'a, yana da tsari da ya ɗaura kowa a kai. Kana yi ka san ba daidai kai ba. Yana da doka, yana da ka'idoji, yana da wane ya kaza ya faru kaza waje kaza, ga karantarwa hadisai da alkur'ani, ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sun yi magana, sun tsoratar, sun ba da duk wani abu da zai faru, sabanin sauran addinai da za su zo da wahala ga irin waɗannan hukunce-hukuncen. So amma a yau wannan magana da wannan bawan Allah yayi na leƙa wayoyi da wanda kai yanzu, akwai abubuwa da dama da aka yi ma waya. Shine wannan akwai Face ID, akwai thumb printing, akwai wane ga wani ya sa zane-zanen buɗe ta, akwai wane ne Wanda ko uba an bar mashi da wayan, an bar shi da aiki, ba abin da zai iya ma wayan.
Wanda ƙarshen ta ko uba ya karɓa.
Kuma uba ba zai zo da yaro yanzu ya zo ya ce mai buɗe mun can, buɗo mun can, buɗo mun can, me a cikin nan.
Me a
Babban abin da nake ganin zai kawo sauƙin wannan al'amarin shi na farko, ka saba da 'ya'yanka.
Uba.
Uba ko yaya ko mama ko wani mai faɗa aji a cikin family, ka saba da su. Sabawa ko shine kada ya zama cewa dan kana uba ko yaya ko ya zama cewa kullum ba ka da sauƙi a cikin wani al'amari. Akwai wani yaro, ban son ambaci ko waye ko waye baban, mahaddacin Alkur'ani ne sosai. Yaron yana da kaman baiwa ce Allah ya bashi ta Alkur'ani, amma kuma a islamiyan yana da abokanai ko kuma yana da ra'ayi na buga ƙwallon ƙafa. Kuma baban na da tsauri akan ma sakewan yaron sai kada wannan haddata To sai zama cewa suna ta samun matsala shi da baban akan wannan.
Ta lalace.
Shi baban ya fi zai zauna inda kai Qur'ani ka ma da ce to ka tsaya ka je wani wasa kada ya zube. Shi kuma yaron sai yake amfani da idan baban yayi nan, shi kuma sai ya je ya buga ƙwallon shi.
Sabgar shi. Na'am.
Muna magana da shi wata rana, sai nake ce mai yaro ne har yanzu bai balaga ba. Sai na ce ita wannan ƙwallon tana da lokaci da kanshi wata rana zai daina, don mun buga. Sai ce idan ka ce mai kada yi ƙwallon nan, to ba zai karatun ba ma. Sai ce in kana so ya bari, ana fita da sassafe a je a buga. Wata rana ka sai mai takalmin ƙwallon ka bashi, ka ce mai ya fita ƙarfe 6 ya je buga ƙwallon shi ya dawo kafin 8 shi ya tafi makaranta. Wata rana sai ka ce mai je ƙwallon, ce ba zai je ba, yana da wani abu da zai yi. Kuma wallahi na yin wannan abin aka samu sauƙi.
To me sirrin haka?
Sirrin haka shine ya janyo shi a jikin mai cewa je kai, amma kada ka wuce. Misali ka dawo sallar asuba, kai karatun da za ka yi, ana zuwa a je a buga ƙwallon nan ƙarfe 6 na safiya, gari da dan wayewa ƙarfe 8 kowa zai zo ya wanka ya tafi makaranta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi kuma yaron nan bai barin gida, za a kulle shi. In ya dawo sallar asuba, daga asuba yana karatu, in ya dawo ya zauna zai yi kaza, sannan da sassafe tafi islamiyya, ba zai dawo ba kuma yana cin a gaban baban. Da daddare kuma yana dawowa ya shiga sallar isha, zai shiga gida zai kwanta. Sai kuma gobe haka za ta yi, haka rayuwar take. Sai kuma yana so ya yi wasa, sai Allah shi ya je ta wasa, kuma shi ƙwallo yake so ya buga.
Yana so shiga cikin yara ƴan uwan matasa ya ji wani abu. Na'am.
Ya je ya siyo mai, ya ce to ba zai sa gajeren wando ba, ya siyo mai dogon wando zuwa ƙasa, ya siyo mai takalmin ƙwallo, ya mai ma yawa.
Na'am.
Ya ce to yanzu tana lura cewa ƙwallon nan kake buƙata, to da in tuma faɗa kana a ce yau ka je can ka je can, to ka fita ƙarfe 6 ka dawo ƙarfe 7:30, ka buga iyakacin bugawa ka dawo.
Shi awa ɗaya da wani abu.
To sai zama cewa tsakanin shi da baba yanzu ba ɓoye ɓoye.
Da ya gano dai cewa baban ya bashi damar shi.
Sannan kuma shi ba lokacin ba da safe yake so ya riƙa na bugawa ba, an fi bugawa da yamma.
To.
To yanzu ya samu damar ya je ya buga, to kawai bara ya ƙyale, kawai ya ci gaba. In ya samu lokaci ya je buga da safe, in bai samu lokaci ba kawai ya haƙura. Yanzu yana nan yana ta harkokin shi, ba ma sai ya daɗe ma in an ce mai ma je, kai wallahi bai da lokaci, ya gaji. Saboda janyowa a jiki ne ya kawo haka. Kaga a irin wannan abin da ake yi, inda zai ce mai to ban son yi waya yanzu abin da ke faɗa, muke magana a mota da wasu, zaka zo kai ka kulle kanwarka a gida, ba ka son ka ganta da kowa, kuma kai baka zo da ita ka tambaye ta matsalar ta na rayuwa ba, baka duba menene kayan shafanta ba, menene kayan suturarta, kai hatta pant da ke sawa da brazier ka tambaya. In ba haka ba zai sai mata. Idan kana ganin cewa wannan duk abin ai kai ka wuce wannan abin, wa zai bata kuɗin? Kai ne kake badawa. Sai kake ganin duk wannan abin bai zai. Za ga mutum magidanci wanda ba kai ba, bahaushe ba, wani yare, ya tafi da yar shi budurwa, ya kai ta shagon da ake sayar duk irin wannan kayan, ta zaɓa tana nunawa wannan zai mun, wannan zai mun. Kai a wajen ka kana ganin a wannan ai rashin kunya ne, shi kuma shine sauƙi. Duk wanda ya je siyan maka, ya sai mu yakka irin waɗannan kayakin, to zai ce mu ga yadda sauka miki.
Daga nan ɓanna ta shigo.
Daga wannan za a fara samun to shi da ke siyan mun, ko kuma fara tambayan ka kaza da na siyo miki ya matse ki, ko kuma ya miki daidai, wani size ne. Wannan duk abu ne wanda ya kamata yaya ko baba ya tambayi shi, saboda in uwa ce take da alhakin ta zo ta yi wannan, ba mamaki kai kana da wani dan matsala tsakanin kai da matarka, wanda dalilin wannan abin zai saka ba ka sauraron matan akan wannan, za ka ce kai yau kai gobe. Amma waɗannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da ya kamata musamman ga masu iyaye mata. Za ga mata suna buƙatar su fita wajen biki suna murna su tambayi babansu, saboda laifin da ake yin shi kullum za ga ba a yin shi da yawa. Amma ka matsawa kai mai tsare gida, amma ka bar yarinya ta tafi biki, sai ta yi ma laifin kwana 7 a jere a lokaci ɗaya. Ce mata wannan an na yi saboda wannan dama take da shi kawai.
Saboda takura wanda ake.
To sai ta abin da za ta iya yi, za ta bara in ta yi samari, ta bi wannan, ta bi kawaye, ta shiga gida 20, ta saboda in ta koma gida ba za ta ƙara zuwa sai irin wannan dalilin in ya samu.
Ta dawo gida an ba ta awa 3 ne. Ba ta iya fita ba.
To ka tantance mai yarka suwaye ƙawayenta, suwa suke ziyartar ta, ina take zuwa biki. Da haka ne dole in ka riƙe waya dole kana da friends. Yanayin da za a ganka yanayin abokanka kenan. Idan ya zama cewa ka zama mutumin banza, to za ka yawancin abokananka duk mutanen banza ne. Idan ka zama mutumin kirki, za ka abokanka mutane. To yi ƙoƙari yaran zama mutanen kirki. Zai zama cewa kai za ka iya gaya ma ɗanka magana a waya bai ji ba, saboda halin da ake ciki a yau. Amma ɗanka zai iya yin wani abu a waya, abokin shi ya gaya mai cewa wannan ba tsarin ba ne, kuma sai ya daina, saboda shi ne dai abokin nashi. Za ka zama mana da mutunci, muna tafiya da kai ana ganin mutanen kirki kana yin kaza, bai kamata ba. Sai ga aboki ya sa aboki akan hanya.
Na'am.
Wannan ina ganin cewa har yanzu dai duba waya, saboda akwai security da ake sawa, security code da suke sawa da waye da waye, kila zai iya zama kuma ya kawo wani abu. Tarbiyyantar da shi, nuna mai wayan, Idan abin da yake bukatan amfani da waya ne, nuna mai ya sai waya ko ka sai mai ka bashi. Da yawa masu riƙe waya a yau za ka samu wayar da ke hannunsu ta kai naira 150,000, amma iyayensu babu abinci loka biyu a cikin ɗakinsu. Za ka ga mace tana neman taimako a waya, tana maka tafin ka taimake ta da Allah an kai kanwata ko yayata ko kaninta asibiti, wayar da ke hannunta ta kai naira 200,000.
Kai kuma kin baka 200,000 a jikinka.
Amma ita kuma tana buƙatar ka bata naira 3,000 za ta sai magani ko abinci. Ba za ta iya ba saboda wayar ta riga ta zama jinin da ake wasu al'amura na yau da gobe. Saboda haka a duba wayan yana da kyau, amma a ba da tarbiyyar kowane mutum. Kada ka ɗauka zama a shago, ka zo ka wuni a shago, haka ke nuna cewa unguwa ma lafiya lau ake zaune, baka binciki kowa ba, baka bincike yan uwa, baka binciki mutanen unguwa. Dole ne idan kana zaune a shagonka to ya zama cewa hankalinka kana raba shi kashi-kashi. Kada ya zama cewa ka kwashe lokacin da kake dan samun hutu a kasuwa wanda zaka bincike a gidanka ke tafiya ce duka ka kwashe ka tura shi a kasuwa. Wanda zai ce ya fita ɗaurin aure, bara na dan samu lokaci na fita break zan je in yi kaza, sai mutum ya je ta shawagi bai san ma ina zai je ba, ga kuma abin da ya kamata ya zo ya yi bai sani ba. So waɗannan abubuwan suna cakuɗe da rashin sakaci da tarbiyya na iyaye.
Na iyaye. To Allah ya sa iyayen su ji kuma su yi ƙoƙarin gyara abubuwan da ya kamata su yi ɗin don a gudu tare a kuma tsira tare. Mai sauraro, kana tare da shirin Mai Gida Barka da Rana kenan da ke kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da gasa. Kamar da ce muku muna tare da Peace Ambassador, wato Honorable Muhammad Idris Tumba, mai bawa shugaban karamar hukumar Igabi shawara. Kuma muna wato tare da ku muna ƙara bibiyan wasiƙu masu kallo da sauraro kafin ƙara dawowa cikin wannan zaure namu na Mai Gida Barka da Rana. Wannan mai suka ke cewa assalamu alaikum warahmatullah wa barakatu, ina ma wannan zaure fatan alkhairi a daidai wannan lokaci muna tare da ku, kuma muna fata Allah ya sanya ma abin da ake tattauna a kansa alkhairi albarka. Allah ya dawo da shi honorable lafiya. Daga injiniya Aliyu Abu Sufwan Almisiri. Ya ce da fatan za ku tashi lafiya. To muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan mai wasiƙa kuwa cewa yake salam shirin Mai Gida Barka da Rana, fatan alkhairi a gare ku. Ina muku jinjina, Allah ya saka muku da alkhairi, ya tsare ya sa a tashi lafiya, ya ba ku ladan wannan kyakkyawan faɗakarwa da muke ji daga bakin wajen Muhammad Idris Tumba. Daga Nasir Kasim mai Arsenal da ke kasuwar magani garin Kajuru. Wannan mai wasiƙa kuwa cewa yake salam shirin Mai Gida Barka da Rana, fatan alkhairi a gare ku, muna fatan Allah ya saka muku da dubun alkhairi. Babu shakka yanzu da akwai buƙatan yin takatsantsan kan batun da ya shafi tarbiyyar iyali, domin da yawa daga cikin iyaye sukan mance da abin da ya kamata su yi, su koma suna bin waɗansu abubuwa wanda ƙarshen ƙarshe dai sai a waye gari kaga 'ya'ya sun shiga dambarwa, yayin da shi kuma uba ke nuna yana ya ɗaga kafaɗa a kan titi, ya tsare gida, ya yi kaza, ya yi kaza. Wannan babban abin wato abin dubawa ne. Da fatan za ku tashi lami lafiya. Daga Rabi'u da ke unguwar Sunusi Kaduna. A wannan mai wasiƙa kuwa cewa ki salam, sunana Sha'ibu Deko Royal, ina yi ma Honorable Muhammad Idris Tumba barka da zuwa wannan fili mai albarka, fatan Allah zai mai da shi gidansa lafiya. A shi gona mai wasiƙa ce ki salamu alaikum ma da ki barka da warhaka kai da Honorable Muhammad Idris Tumba, fatan alkhairi a gare ku. Sunana Usman da garkuwar Sabon Layi da ke Kurmin Mashi a nan cikin garin Kaduna. Wani mai wasiƙa kuwa cewa ki salam shirin Mai Gida Barka da Rana, fatan alkhairi a gare ku. Mu a ƙasar Hausa lallai da yawa iyaye sun ɗauki wannan batu da baƙo yake a matsayin abin kunya. Amma alkhairinsa kuma yana da yawa, yakan sanya iyaye su san meye matsalar 'ya'yansu. Da fatan za ku tashi lafiya. Daga Nuruddin ke ce a ƙara yi ma ba iyaye nasiha akan batun siya ma 'ya'yayensu, a musamman 'ya'ya mata ma, wanda da yawa waɗansu matasan ko samarin suna samun wata ƙofa ne daga nan su fara aikata ma 'ya'yan ɓarna, su kuma 'ya'yan suna jin kunyan iyayen, iyayen suna jin kunyan 'ya'yan.
Sai a ba wani ƙofa daga Nura da ke Maraban Jos a nan cikin garin Kaduna. Wannan wasiƙa ta Nura Muhammad Idris ba ta ke lokacin ya fara tafiya, amma kila za mu ɗan ƙara waiwaya, ba san ko akwai wani abu da za ka ƙara ce masu iyaye ba. Batun ya taɓa mutane cewa da yawa mutane suna kallon ma ba ma wani abu ba ne ba. Batun ɗaukan ya mace ko ɗa namijin ma a ji a ɗan su siya mishi wasu abubuwa ne da ya shafi rayuwar shi, ta da man shafa wannan da sauran abubuwa haka nan.
To, duk da dai abu na kawo abin ciki kuma yana da amfani. Maudu'i ne wanda yake magana akan tarbiyya da kuma zamani. Sakaci yana faruwa ne dama daga lokacin da mai gida, mahaifi ko kuma wani jagora ko jigo a gida ya bari wani ya zo yana mai aikin shi. Daga lokacin da ka bari wani ya ma aikinka, to daga lokacin zai zama cewa baka iya controlling wannan, saboda shi wannan ya ita wannan din zai koma na ganin mutuncin wancan fiye da kai. Shi yasa na kawo wannan maganan. Jan hankalin akai shine, in har ka yarda cewa za ka biya ma 'yarka kuɗin makaranta kuma kai alfahari da ilimin take da shi, za ka biya, za ka sai mata littattafai, za ka ba ta abinci don a ce kana ba iyalinka abinci, to yana da kyau ka kula da halin yau da gobe, musamman ma mai 'ya'ya, masu 'ya'ya mata. 'Ya mace tana buƙatar man shafawa. Sakaci da aka yi da siyan ma yara man shafawa wanda ya kai ya kama da jikinsu, sai ya mai da su yin bleaching yanzu. Sai suka gane cewa yin fari shine kyau, saboda an bar 'ya'yan su suke siyan mai da kansu.
Ba gyara baka fata.
Ba gyara baka fatar da Allah ya musu ba. Kuma na san cewa shi baban ya san cewa matar da ya aura ta haifi ba bleaching ta ya aure ta ba. Wata man kaɗai take shafawa, wata basilin mai gurguwa ta shafa, har ta 'yan matan ta gama, kuma ya ganta ya aure ta haka da natural beauty da take da shi. Amma yanzu sai zamani ya kawo kowace fata akwai irin man da yake yi mata. Sai baba bai kula da irin wannan man na yar shi ko kanwar shi ko matar shi. Sai ta gane cewa to yanzu fa jama'a sun fi gane farin mutum shine kyau. To sai zama cewa za ga ana faɗan cewa yanzu ba a ganin baƙaƙen mata, kwana komawa fari, saboda sun ɗauka yin bleaching shine kyau.
A Kano ko a Kaduna, da Kaduna.
A ko ina, ko ina. So ya kamata ka kula da mai na yakka tana zaune. Duk da haka nan kawo misali, akwai mutum sanannen mutum a gari na Rigasa, ya da 'ya'ya mata, Allah ya sun kai guda takwas. Daga ciki akwai sanannu, kai ma ka san wasu daga ciki, ba zan gaya ma kowa.
Ba kiran suna.
Eh, kai ma ka san wasu daga ciki. Mutum ne babban magidanci, yana da abokanai. Sai ya lura cewa 'ya'yan shi mata ne. Idan ya zauna kuma yana ƙoƙarin su yi karatu, saboda yana daga cikin abin da ke bashi matsala a rayuwa rashin zurfafa karatu. Yanzu ya ga damammaki da yawa wanda rashin karatu ya sa bai fito. Kuma yanzu Allah ya azurta shi da 'ya'ya mata ne, yawancin 'ya'yan shi, manyan 'ya'yan shi mata ne. Sai ya dage ko ta yi karatu. To akwai wani tsari da ya ɗauka wanda yawancin magidanta ya kamata su ɗauki wannan tsarin. Idan ya tafi aikin shi ya dawo, yakan dawo gida ƙarfe 5, sai ya canza kaya, sai ya sa ƙananan kaya, sai ya ɗauki ishi kwara ɗaya, sai ya sa ta a gaban mota, sai tafi inda ake sai da askirim, sai ya siyo askirim, sai ya bata, shi ma sai ya siyo, sai ya sha, sai ya ce kin ganin mutum ce waje ne wanda ake zuwa da yaran masu kuɗi da yaran ka za su zo su sai askirim su koma, amma wasu kan zo nan su yi amfani da wajen lallacewa. Ce za ka zauna ne in akwai wani abu da ke damun ka a rai, sai ka zauna ka ɗan yi fira. To shi sa na kawo ki nan in kina da damuwa. Sai je cin abinci, sai je duk wani waje, sai nuna mata cewa kin ga nan ce waje ne da aka gina shi domin kaza, amma mutane sun mai da shi wajen kaza. Wallahi da kansu matan wasu daga ciki suke gaya mana babansu ne yake kai su. Har an gane wata rana ya tafi da guda biyu, wata rana ya tafi da guda ɗaya, sai bambanta musu nan wajen an yi shi domin a siyan kaza, wannan kujerar dan a zauna a yi shawara aka ajiye. Amma wasu suna zuwa ne da 'yan mata saboda shirme, iyayensu ba su sani ba, shi yasa na kawo ki. To sai na lura cewa ba wani abu da za ka iya gaya ma 'ya'yan nan nashi mata na wayewa wanda ba su waye akan shi ba. Idan ka ce musu za ka je ka sai musu askin, za su ce babanmu ya sha kai mu wannan wajen, ai tsohon waje ne ya lalace. Idan ka ce musu za mu je duk inda ka sani na wayewa na rayuwa, inda zamani ya kawo ba kai saka hana ba. To.
Baban su ke kai su da kansu, ya nuna musu, sai na musu ga advantage din shi, ga kuma disadvantage din shi.
Na'am.
To wannan dalilin ya sanya duk irin wannan ƙananan abin da na kawo yana yi.
Na'am.
Shine misali, duk wani underwears ya sani wa yake saidawa waje kaza ne, sai ya ce mai ya kawo mai. Ya san size din 'ya'yan shi da kanshi ya tambaya, me size ɗinki, me yake sawa waje kaza, sai ya kira mai saidawan, ina so ka kawo mun pants size kaza, ina so ka kawo mun brazier size kaza, ina so ka kawo mun kaza size kaza. In ya baka tara mai sai ya ɗauko, dan kada su ji nauyi ko wani abu, sai ya ba su ce ungo, kowa ya je ya gwada wanda ya mai. Ya riga ya san size din, kamar da san size din takalmin su, haka san size din kayan da suke sawa na ciki. Ba alaka tsakanin yarinyar shi da mai saidawa, sai da tsakanin shi da mai saidawan. Shi ke da kuɗin, ba mamansu ba. Wasu su ce ai sun ban mamansu ce ke da wannan alhakin, mamansu ce take zuwa da ta je ta siyo. To ko matar ka ba je da siyo ba ai. Idan ka ce matar ka je siyo mai ƴar pant, ina je da siyo?
Kasuwa dole.
Kasuwa je da siyo wajen wani ita ma. Zai ce ki zo da yarinyan. So na ɗauka irin kayan mata sai dai mata. Shi abinci ne kawai nashi. To wannan shine muke kira ga kowa ya koma, idan kana da ƴa mace budurwa, kai fira da ita irin wannan mai nauyin. Saboda wannan zamani da ake kira waya, idan ka kasa yi mata ba ta iya gaya maka ba, kuma ba ta iya gaya mamanta ba, to wani zai zo ya kawo mata a cikin kaya da ake kawowa na gift, sai ga saboda ya sawo mata brazier da pant da waya. To daga nan za a fara samun matsala. Kaza da kaza na sawo miki a cikin kaya sun miki.
Daga nan ƙofa ta buɗe na shiri ta ɓarna.
Daga nan sai ƙofa ta tun tana jin kunyan maganan, to daga nan sai a fara shigar da maganganun da babu, ai kaza, ai kaza, ai kaza, shikenan. To Allah ya samu dace.
Amin summa amin. Duk da yake mun ɗauko batutuwa ne kamar guda biyu ko uku, amma ba mu samu mun yi batu masu guje-guje ba. Sai dai kilan nan gaba mun samu lokaci za mu ƙara masa ƙofa.
Na'am.
Duk da yake akwai abubuwa da yawa, amma shirin Mai Gida Barka da Rana zai ƙara masa ƙofa.
Ba komai, kowane lokaci ai Idea TV gidanmu ne.
Da Muhammad Ɗalib Kajuru, kai ma mun ga naka saƙon na fatan alkhairi, ka ce ma Honorable Muhammad Idris Tumba fatan alkhairi.
Na'am.
To Tumba yana godiya ƙwarai da gaske. Kuma saboda yanayin lokaci sai mu ce mu ma za mu ja linzamin shirin kuma mu tattara ina mai namu mu ma bar zauren gaba ɗaya saboda mun riga mun cinye lokacinmu. Godiya ga shi Peace Ambassador Honorable Muhammad Idris Tumba, matashi kuma ɗan gwagwarmaya magidanci, sannan mai baiwa shugaban ƙaramar hukumar Igabi shawara ko kan siyasa ne ko ma dai kan menene, amma na musamman ne. Da kuma 'yan rakiyar shi duka suka taya shi, suka rako shi zuwa wani gida, sai mu ce muna godiya. Godiya gare ku abokanan aiki masu kallon mu da sauraron mu, wanda ta sada da ku a ɓangaren rediyo, to Aisha Abdullahi, shugaban shirin a ɓangaren rediyo Idris Mustapha Usman, ɓangaren talabijin Suleiman Sani Muhammad, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, ni dan wanku Usman Shehu Shagarar Gasa dan jagoranci gabatar da shirin nake ce da ku bisalam.
Ta. Ni zani kowa Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.